Ce ko abin sani baya so, inda ya faɗi la ilaha illallah to sai ya shiga aljanna. To shine manzo Allah ya ce masa, in ka samu kanka kai da wani, ma'ana ku biyu, kai ne na uku, to kakka nemi ka zama shugabansu, don ta yi ba za ka iya ɗaukar tambayar da Allah zai maka akan haƙƙin su su biyu ba. To yaya mutum biyu ka ɗauki shugabancinsu, ina mutane uku, ina mutum huɗu, ina local government, ina state, ina ƙasa baki ɗaya? Kaga wannan mas'uliya ne wanda ɗan adam kawai. Wato Haruna Rashid ya haɗu da wani bawan Allah yana kan tafiya, sai ya ce masa, shi Haruna Rashid sarki da ya yi halifa zamanin manzo Allah a Madina, sai ya ce masa, suka haɗu da shi Buhlul Majnun sunansa ke kamar waliyi ne, yana tafiya. Sai ce, a wancan ai Buhlul ne, a ce ina gaishe shi. Sai ce yana, ya ce to, ya zo suka gaisa. Sai ce, a ina za ka je? Sarkin ke tambayar shi Buhlul Majnun, ina za ka je? Sai ce, ina ruwanka da inda zan tafi? Kai na tambaye ka ina za ka je? Sai ce, a ba haka ba, baka san kowa yake magana da kai ba. Sai ce, na sani mana. Sai ce, to waye ni? Sai ce, kai ne mutumin da in ka mutu Allah sai ya tambaye ka haƙƙin har tururuwa da take tafiya bayan ƙasa a mulkin ka, ya kai da ita? Eh, sai ce, sai dogarai suka tayar masa za su kashe shi. Shi yake ga wai to ya na san da tura ce, in ka san ba za ka kiyaye haƙƙin ta ba, to kakka yi mulki. Sai ce, kan ku kashe. Sai ce, a ya za? Sai dariya ce, a shi kai sakare. Ya ce ma sarkin sakare. Sarki kuma suka ƙara wusa, ya ce, to ya za ka hana su kashe wanda ajalin shi yi? Ajalin ka yi. Sai shi kenan, sai duka yana faɗa haka kuwa sai jikin sai ce, kaga sakarkaru ku kuma ya za ku ce za ku kashe mutumin da lokacin shi bai yi ba? Shi kenan, sai sarki ce, da Allah ku rabu da mutum da mu lallaba shi mu ce Allah ya gafarta mana. Ya ce to sai ya jima. To shugabanci babban haɗari ne a wajen ɗan adam, amma kullum ɗan adam ya gan shi cikin al'umma ya fi so a ce shi ne shugaba. Zai ga kuma kamar abin wasa ne, ko kuma wani nasara ne, ko wani ci gaba ne. Haɗarin da ke cikin shi yana da yawa. Ko da iyalanka ne, haɗari rashin adalci a gun Allah ba ƙaramin abu ba ne. Muna ta wuce shi ne, amma haɗari ne wanda yake babba a rayuwar ɗan adam. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa shugaba ne, ba mutumin da Allah bai ba shugabanci ba, domin wanda bai da kowa, da mutum kaddarawa za a samu wani mutumin da ya rayu bai da uwa, bai da uba, bai da ɗan uwa, bai da wane ne, bai da kowa, shi da yake rayuwa. To in ya je lahira za a tambaye shi yayi da gaɓoɓinsa. Gaɓoɓinka ai kai ne shugabansu, kai ke ba su umarni, kai ka ce mu je masallaci, kai ka ce mu je makaranta, alhamdulillah in wannan ne. Kai ka ce mu je gidan giya, kai ka ce mu je zina, Allah ya kiyaye in wannan ne. Kai ka sa mu muka yi ƙarya, kai ka sa mu muka yi, har a ƙarshe abubuwan sai su zo mutum ɗan adam sai da na sani a rayuwarsa na duniya. To kullum ɗan adam ya zama bisa tsaro da neman kariya da istighfari tsakaninsa da Allah, shine zaman lafiyarsa, ba sake jiki da ganin kamar duniya wata abin walwala ba ne. Ya ce shi wannan Abu Sa'id al-Khudri ya ce, sai dai ƙoƙarin in ɗora hannuna akan jikin manzon Allah, min shiddatu ma, sai na ga wato saboda zafin jikin ba zan iya ɗora hannuna ba, in ji shi. Ya ce a ƙara, sai ya ce, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa,
قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن معشر الأنبياء يضاعف لنا البلاء إن كان
Ya ce ai inna ma'ashir al'anbiya, ba ma'ashirul anbiya ba ne. Ta yi wani ya ga kamar ya kamata a ce inna ma'ashirul anbiya don mubtada da labari, ba kuma haka ba ne. Inna a'ani ma'ashirul anbiya maf'uli ne, mu jama'an annabawa, mu annabawa, in ji manzo Allah. An gane ko? In ji yake ga ma Abu Sa'id al-Khudri da ya dora hannunsa ya ji ba zai iya ba a jikin manzo Allah saboda zafi. Ya ce da abu da bala'i, ai in bala'i namu ya tashi zuwa, to ana ninninka shi ne akan na sauran mutane.
إن كان نبي ليبتلى.
In kana nabiyyu, har yakan yi a ce wannan annabin ne, la yubtala bil qabr, sai Allah ya jarabci. An yi annabin da kwarkwata suka kashe shi, kwarkwata shi da maza Allah yake faɗa. La yubtala bil qabr, sai a jarabci annabin Allah da kwarkwata har su kashe shi.